Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai suna Ja in Ja game da ƙasashen Sahel da Faransa da wasu ƙasashe a yankin Afirka, wanda ake yi game da wannan al'amura na taɓarɓarewar tsaro da yawan ta'addanci wanda ake kaiwa. Wanda 'yan uwa, idan ba ku mance ba, gwamnatin Nijar ta zargi Faransa da shirya kai hari akan sansanin sojoji a filin jirgin sama na Yamai, kuma ta ce Faransa na baiwa ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi makamai da jiragen yaƙi a baya wannan zargi. To, a zargin da aka yi wannan, ku sani cewa Faransa ta musanta wannan zargin. Faransa ta musanta wannan zargin da ƙasar Nijar take yi musu. Faransa da ita da takwararanta, wato ƙasar Benin da ƙasar Cote d'Ivoire da ƙasar Faransa, sun musanta zargin da gwamnatin Nijar ta yi musu na taimakawa maharan da suka kai hari a sansanin sojoji a filin jirgin saman ƙasar na Niamey a Yamai. Shugaban gwamnatin sojan, wato Nijar, Janar Abdulrahman Tiani, ya zargi shugaban Faransa Emmanuel Macron da Patrice Talon na Benin da Alassane Ouattara na Cote d'Ivoire da taimakawa 'yan ta'adda. To, sun musanta kuma sun mai da martani akan wannan al'amuran. Yana da kyau 'yan uwa ku biyo mu domin jin martanin da su waɗannan ƙasashen suka mayar game da wannan zargin da aka yi musu. To, wannan dai zargi ba shi ne na farko ba. Yana da kyau bayan shi wannan ƙungiya, a cewar ita hukumar leƙen asiri ita ma ta Rasha SVR, Faransa na neman sake kwashe iko da yankin Sahel, ƙwace iko nake so in ce, da yankin Sahel ta hanyar juyin mulki bayan an kore ta daga Mali da Burkina Faso da kuma Niger, wanda ita Moscow kin ta yi ikirarin cewa Paris ce ke da hannu a yunkurin juyin mulkin da aka yi a Burkina Faso, wanda 'yan uwa idan ba ku mance ba, kuma tana so ne ta farfado da abin da ake ce ma Faransa Afrique. Yan uwa, ina son ku gane abin da ake nufi da wannan kalma Faransa Afrique, kama wata ƙasar Faransa a cikin Afirka kenan, ta hanyar rikici da kisan gilla na siyasa da kuma kawo rikici. To, wannan idan yan uwa ba su mance ba, wannan zargin dama ita Nijar bayan zargin gama da ta yi, ita ma yan uwa idan ba su mance ba, ƙasar Burkina Faso ai abin da ya lalata zamantakewa nasu zargin Faransa da ta yi na rashin taimakawa a yaƙin da suke da 'yan ta'adda, kuma ta buƙaci Faransa ta kwashe sojojinta da nata ya nata ta huta ta bara masa ƙasar su. Mali kuma ita ma ta yi irin wannan zargi wanda yake kama da wannan zargi nasu, wanda ƙasashen guda uku duka ra'ayinsu ya zo ɗaya, kuma suke ganin rashin tasiri, rashin aiki a cikin ƙasashen, rashin Faransa ta yi aiki tukuru a cikin ƙasashen shi ya mai da ƙasashen baya, wanda ita ma Mali ta zargi Faransa da shiga tsakani a cikin lamari, kuma ta fice daga ƙawancen da ake na G5 Sahel, wannan rundunar sojoji na Faransa kenan wanda aka kafa ta domin yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel. To, wannan dai zarge-zargen duka da ake yin su, Faransa ita ma Faransa ta yi ta mai da martaninta game da zargin da ake mata na ikirarin magana da suke faɗi ba haka ba. Duka ikirarin Faransa yakan tsayawa ne a daidai cewa ita wannan zargin da ake yi mata ba daidai ba ne, ba haka nan ba ne, wanda ita Faransa take ikirarin cewa kama zargin da ƙasashen suke yi mata ba zargi ba ne wanda yake samun asali, zargi ne wanda take ganin kawai ana yin shi ne, wanda isa Faransa ta musanta zargin da Nijar ta yi mata a shirin kai hari kan sansanin sojoji a filin jirgin sama na Niamey. Ta ce tana da alaƙa mai kyau tsakaninta da Nijar, kuma tana taimaka ma ƙasar wajen yaƙi da ta'addanci. Faransa ta ce tana taimakawa sojojin yankin wajen yaƙi da ƙungiyoyi masu tsatstsauran ra'ayi. Ta ce tana da alaƙa mai kyau da ƙasashen da yawa a yankin, kuma tana aiki tare da su don tabbatar da amincin yankin. Ma'ana, ina son ku gane a cikin wannan maganganu da ita Faransa ta ce, kamar ma'ana tana da alaƙa mai kyau a cikin ƙasashen da suke yankinta da Nijar, kuma cewa tana irin dai maganganu ka yi magana dai Na ka kare kanka da sauransu, ka ce kana da alaƙa mai kyau tsakaninka da mutum. Domin a fili dai idan muka gani dai, alaƙar Nijar da Faransa ba wani alaƙa ba ce. To amma kuma nan a cikin martanin da ta maido, ta ce tana da alaƙa mai kyau tsakaninta da Nijar. A cewa ka san duk lokacin da mutum yake ƙoƙarin ya kare kanshi ta wani ɓangare, to komi kawowa yake na ya kare kanshi. Shi dai wannan zargin da gwamnatin Nijar ta yi, ta yi shi ne kuma ba haka ba ne kai tsaye ta yi shi, saboda bayan da za a yi zargi in za ka yin shi akwai abubuwa da dama wanda sai ka samu proof, wanda kama in baka da ƙwaƙwaran dalilai ba za ka hoto kana zargi ba, irin yadda shugaban ƙasar Nijar ya hoto ya zargi waɗannan mutane, ya kama sunansu kai tsaye. To amma ita dai France, kun ji dai martanin da ta maida, ta ce alaƙa take da mai kyau tsakaninta da ƙasashen, musamman ƙasar Nijar, kuma ta ce tana taimaka ma ƙasar Nijar wajen yaƙi da ta'adda, ta ce da yankin ma gabaki ɗaya. To ba mu san wani irin taimako ba ne ita ƙasar Faransa take ikirarin, ko kuma taimako da take kusa da ƙasashen irin wanda ake zargin cewa tana Benin, tana Najeriya. To ban sani ba ko irin wannan zaman da suke shine suke ikirarin cewa taimakon da suke badawa. To yana da kyau kuma 'yan uwa ku gane, a cikin ita kuma ƙasar Benin, martanin da ta maida game da zargin da ƙasar Nijar ta yi mata, wato kakakin gwamnatin Benin ya ce Benin ƙasa ce da ke ci gaba da jan hankalin masu zuba jari da masu ziyara sakamakon ƙarfin tattalin arzikinta. Tana da ma'aikatu, nake so in ce ma'aikatattu, tana da ma'aikatattunta. Ya ce ba za ta taɓa bari ba a ci mutuncinta ba tare da hanya wasu zargi ba. To wannan dai bayanin da ita ƙasar Benin ta faɗi, ma'ana ita abin da take nihin wannan zargin ana nema a ɓata mata suna ne, abin da dai na fahimta cikin wannan sanarwa da suka fidda. Ma'ana su zargin da ake musu kawai bancin ya ɓata musu suna babu wanda. To a daidai lokacin da aka zarge ka kan wani abu, bai kamata ka ɗauko wata hira, saboda su yanzu wata hira da suka ɗauko su ƙasar Benin, hira ce wadda suka ɗauko na cewa wai su sun mai da hankalinsu ne akan masu zuba jari da masu ziyarar ƙasar su. Kenan duk wanda ake zargi yana da muhimmanci ka huddo maganganu masu muhimmanci wanda zaka iya kare kanka. Nan ba kare kanka ba ne kai, kawai wani guga zana ne kai ka huce, ma'ana kai kan kai, ma'ana kai ga abin da yake gaban ka kenan. Ma'ana baka da lokacin da zaka cewa zaka tsayawa. Idan ma aka bi wani ɓangare, kamar abu ne an yi shi a ilimance, wanda sai ka ce wannan sanarwa kamar an rubuto an tura musu, saboda wannan sanarwa ba ta jahili ba ce. Ma'ana mutumin da yake cewa wai kana da hannu game da abin da ya shafi harin da aka kawo masa, sai ka kwatanta mishi cewa kai hankalinka inda ya karkata game da wanda za su zuba jari a cikin ƙasar ka kenan, kai nan hankalinka ya karkata kenan, baka da lokacin da zaka cewa ka tsaya ku yi wasu maganganu da yan ta'adda su je su kai hari ga wata ƙasa. Idan muka ajiye hankalin mu, abin da za mu gani kenan Benin ta bayyana kenan. To wannan dai kuna biye da mu, kuna ji dai game da abubuwan da suka maido martani. Kowa zai zamo malamin kanshi, zai fassara ma kanshi abin da suke nufi. To ita makotan abin da ya shafi Cote d'Ivoire, ma'aikatar harkokin wajen Cote d'Ivoire ta kirayi jakadiyar Niger a ƙasar domin neman ba da bayani kan kalaman shugaban ƙasa, wato shugaba Abdulrahman Tchiani. Wannan kuma na san ko bayani ne za su yi can a sirrance wanda shi ba a bayyana ba abin da suka tattauna a kan shi, amma su dai za sun kirayi jakadiyar Niger wadda take can ƙasar su domin bayani kan kalaman da shugaban ƙasa ya yi. To idan muka ci gaba da bayani game da wannan martani, ko idan muka kalli wannan martani da wannan ƙasashen suka maido, za mu kalle shi ne a matsayin suna faɗin wasu kalmomi ne wanda su ma kansu suke son su ɗauki hankalin wasu su maida shi wani kote. Ni a yanda nake gani, idan ana magana cewa an zarge ka, ka riƙa fito ka faɗi magana sananniya wanda mutane za su fahimci me kake nufi. Yanzu kamar ita ƙasar Faransa da ta ce tana da kyakkyawan mu'amala tsakaninta da Nijar, to ni dai ban ga wata kyakkyawan mu'amala da suke tsakaninsu da Nijar ba, bayan kullum maida ma juna raddi da maida ma juna martani, musamman game da abin da ya shafi kamfanin nan na Orano da sauransu dai gabaki ɗaya, wanda Nijar ma ta yi zargi game da ita Faransa na kwashe albarkatun ƙasar irin su zinariya, su uranium, ba tare da bayar da kuɗin da ya kamata a ce sun ba da ba, wanda waɗansu daga cikin ƙasashen yamma suke ganin wannan rashin adalci ne, domin yana ɗaya daga cikin rashin adalci a irin wannan abubuwa su riƙa wakana duk sa'ilin.
Duk sa'ilin da irin wannan abubuwa suka wakana, to ga abin da ya kamata a ce a yi tsakani. Idan ƙasashen Afirka suna da wasu ma'adanai, to ga abin da ya kamata a yi, a yi adalci a kasuwanci. Ƙasashen yamma da Afirka za su iya ƙoƙarin su yi kasuwanci da adalci idan ƙasashen Afirka suka samu adadin kuɗi da ya kamata dangane da albarkatunsu. To ya kamata a ce kamar tun da su suna da albarkatun, to a tsaya a yi yarjejeniya wanda za a sayi abin da muhimmanci, ba a saye shi ba akan yanda aka ga dama. To irin wannan yarjejeniya ya kamata a ce su. To amma sai aka ga akasin haka, tunda inda ba akasin hakan ba, bai yiwuwa a ce ƙasar da take da uranium, in ka kalli Mali tana da zinariya, a ce irin ƙasashen ga su tsaya a hakan. To kai kanka ka san idan muka kalli irin wannan al'amura, to akwai abubuwa wanda aka yi wanda sam sam ba su dace ba, wanda insha Allah dai za mu dai tsaya daga nan. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku duka abin da yake wakana cikin al'amarin da ya shafi ja'in ja game da wannan ƙasashen na Sahel da suke yi da su da ƙasar Faransa da kuma wasu ƙasashe na Afirka wanda ake ja'in ja, wanda a ƙarƙashin haka insha Allah zama na gaba za mu tattauna game da zargin waɗansu da suke yi ma ita ƙasar Rasha na cewa tana son ta faɗaɗa wangakinta ne, me nake so in ce, tana son ta faɗaɗa muhimmancinta da tasirinta game da wannan ƙasashen. Shine insha Allah za mu kawo muku shi a zaman mu na gaba. Don haka a tarbe mu cikin zama na gaba insha Allah. Anan muke fatan Allah ka kawo mana zaman lafiya a cikin ƙasashen mu, Allah ka albarkaci ƙasashen mu gabaki ɗaya. Anan kuma muke jan hankalin mutane, na da kyau mu gamu mu haɗu domin mu taimaki ƙasashen mu. Wawwariya ba za ta kawo mana ci gaba ba, ko kuma kabilanci da sauransu, wannan abubuwa sai dai su watsa mu. A daidai lokacin da muka zo muka dunkule, to abubuwa ne da za su iya kawo mana ci gaba. Yanzu inda zarge-zargen ga da ƙasashen ga guda uku wanda suka yi ma Faransa, wanda a bayyane waɗansu a bayyane a hankalce mutane sun san dole akwai abubuwan da ƙasar Faransa tana yi a cikin ƙasashen ga namu na Afirka. To inda zargin ya samu ƙasashe da dama sun yi irin wannan zargin da ƙasashen ga na ƙungiyar AES suka yi, to da abin zai ba da wata dama na cin nasara. Duk da yake a yanzu ma akwai wasu ƙasashen wanda kawai wannan zargin suna ƙoƙarin su yi shi, to amma kuma babu dama ne, kasantuwar sun bari tasirin ƙasar Faransa kin yayi akan su, don haka ba su da dama da bakin da za su fitowa su iya irin wannan maganganu. To amma da sun faɗaɗa sun haɗa kawunan su kamar irin yadda ƙasashen ga suka yi irin wannan zargi, to da zargin sai ya mamaye ko ina, sai ya zamanta dole ita Faransa kin a bata rashin gaskiya ko da ta mai da martanin. To amma yanzu ana tahiya ne cikin wata irin tahiya, za a zarge ta kuma za ta mayar da cewa ita zargin da ake mata ba haka nan ba ne. Amma zargi idan ya kasance percentage ɗin mutane sun yi wanda suka zarge ka, dole kana so baka so, to abin nan ya tabbata akan ka. Yana da kyau yan uwa ku gane. Dan haka dai a nan da muke fatan Allah ka taimake mu, Allah ka ƙara haɗa kawunan mu ƙasashen mu na Afirka domin cin gajiyar da Allah ya ajiye a cikin ƙasashen mu insha Allah.